Bismillah wa salatu wassalam ala rasulillah wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa, ina mana fatan alheri gaba ɗaya, Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu. Ci gaba da karatun da muke gabatarwa na littafin Balagatul Wadiha. Yau za mu tashi daga at-tashbihu tamthili, tashbihi wanda ake kira tamthili. Darasinmu na baya mun yi magana akan tashbihi, sannan muka mun magana akan arkanu aqsamu tashbih, karkasuwan tashbihi, tashbihin mursal da muakkad da mufassal da mujmal da baligh, duka mun yi bayani akai. To yau bi iznillahi wa bi auni za mu yi magana akan tashbihu tamthili. Ko at-tashbihu tamthili, shi bambancinsa da wancan, shi sura ce ake kamantawa da wata sura. Wasu abubuwa ne da yawa ake kamantawa da wasu abubuwa da yawa. Ba kaman wancan ba, wancan wani abu ne guda ɗaya ake kamantawa da wani abu guda ɗaya, wata siffa, saboda sun yi tarayya wata siffa guda ɗaya ko guda biyu. Abu guda ɗaya ake kamantawa da guda ɗaya. Wannan kuma sura ce ake kamantawa da wata sura. Yawwa, za mu gani insha Allah idan muka shiga cikin misalan. Malam ce yusamma tashbihu tamthila, ana kiran tashbihu tamthili idza kana wajhu shabahi fihi suratun muntazi'a. Idan wajhu shabahi din ya zamanto sura ce wanda aka ciranto ta min muta'addida, daga muta'addidi, daga abubuwa wanda suka zamanto masu yawa, daga surori wanda suke kamanceceniya wanda yake mai yawa ba guda ɗaya ba. Wa ghairu tamthili, tashbihi kuma ana kiransa ghairu tamthili idza lam yakun wajhu shabahi kadhalika, idan wajhu shabahin bai kasance abubuwa ne da yawa ba, in abu guda ɗaya ne kawai ko biyu ne, to duka tashbihu ghairu tamthili kenan. Yawwa, in sun fi haka kuma shine ake kiransu tashbihu tamthili. To ga example, ga misalul awwal, malam ya ce qala al-Buhturi, Buhturi ya ce huwa bahru samai wal judi fazdad minhu qurban tazdad min al-faqri bu'dan. A Buhturi yake cewa game da wanda yake yabo, ya ce huwa baharu, shi kaman teku ne yake as-samahi wajen kyauta, wal judi da duka kyautan, wanda yake yabonsa kenan. Don haka yana nasiha ya ce fazdad minhu qurban, ka kara kusanto da wannan mutumin nan da nake yabo. In kai haka kuma tazdad min al-faqri bu'dan, tazdad bu'dan, zaka kara nisa min al-faqri da talauci. Yanda mutumin nan yake da kyauta, idan ka kusanto da shi zaka yi nesa da talauci ba kaɗan ba. Ko to wannan kaga ya kamanta mutum na farko, ya kamanta mutum wanda yake mai kyauta da menene, da teku ko? Yawwa. To shi wannan tashbihin nan gairu tamthili ne, ba tashbihu tamthili ba ne, saboda abu ne kawai ya kamanta wannan mutumin nan ne kawai da kyauta, wanda suka yi tarayya shine kyauta suka yi. To kaga wajen shabai din ba abubuwa wanda suke masu yawa ba. To shi wannan baiti na farko ɗin nan gairu tamthili ne. Wa qala Imru'ul Qais, Imru'ul Qais yake cewa wa laylin kamawjil bahri arkha sudulahu alayya bi anwa'il humum liyabtaliyan. Imru'ul Qais, kowa dai duk wanda yake karanta adab ya san wane ne Imru'ul Qais, shugaban mawaka kenan gaba ɗaya. Ko ya ce wa laylin, a da dare, kamawjil bahri, ko wasu kuma suna cewa wa rubba laylin, haka ya nufi, haka yake nufi. Wa laylin, da dare, duhu dare, kamawjil bahri, kaman igiyan teku, kaman igiyan teku ko kumfa irin na teku ɗin nan. Arkha sudulahu alayya, wanda ya saki shamakinsa a kaina, da mene, bi anwa'il humumi, da nau'o'i na bakin ciki, liyabtaliya ni, don ya jarrabe ni. Ko to nan ya kamanta dare da kuma ya kamanta duhun dare da teku ko? Yawwa, ya kamanta duhun dare da teku, yanda kuma teku ya, sannan kuma ya kamanta tsoron duhun daren da kuma tsoron teku shi ma idan yana bugawa ɗin nan da kumfansa haka. Ko to abubuwa ne kawai, just abubuwa ne guda biyu. Don haka shi ma wannan tashbihi ne gairu tamthili, ba tamthili ba ne, saboda ba wajen shabahi din bai zamanto suratu muta'addida ba ne, muntaziyatin, bai zamanto masu yawa ba. Wa qala Abu Firas, Abu Firas yake cewa wal ma'u yafsilu baina rawdi zahri fi shattaini fasla kabisatin washin Jarradat aidil quyuni alaihi nasla. Abul Firas yake cewa wal ma'u yafsilu baina rawdi zahar, ruwan rafin ruwan wanda yake tafiyan ya raba tsakanin dausayi na gonan filawa na filawa, fi shaytani a gefen teku, faslar rabewa, ya ratsa tsakanin gonan filawa. Kabisaɗin kai ka ce shimfiɗa ne, washin wanda yake da kafet wanda yake da zane daban-daban daban-daban, wanda aidul quyuni hannayen makera wanda suke kera takubba ɗin nan masu haske ɗin nan, ko kibau ko abun nan ko mashi wanda suke da haske ɗin nan farare, jarradat alaihi naslan, kaman kai ka ce kaman su ne suka ɗauko takobi wanda ke fari suka shimfiɗa akan kafet ko. To wannan tashbihu shi tashbihi ne tamthili. Limadha? Saboda kaga ya kamanta farin ruwa da farin takobi, sannan kuma ratsawar ruwan a tsakiyan abun nan, ratsawar ruwan da kuma a tsakiyan gonan filawa, da kuma ratsawan tsakiyar ruwan tsakiyan filawa, da kuma shimfiɗa abun nan ɗinsu, da kuma takobi wanda aka ajiye a tsakiyan kafet ko. Yawwa, to shi kaga wannan suratun ne abun nan ɗinsu, tashbihu suratin bi sura ne. Kaga wal ma'u yafsilu baina rawdi zahari fi shaytaini fasla, duka wannan sura ce kamila aka ɗauka aka kamanta da bisaɗin washi jarradat aidil quyuni alaihi nasla. Don haka shi wannan tashbihi ne wanda yake tamthili. Duk da wanda muka karanta na baya na walailin kamawjil bahr, wasu daga cikin malamai suna cewa shi ma tashbihu tamthili ne haka, in ka duba kila za ka iya gani wanda suka ce haka, amma shi dai mai Balagatul Wadiha ya ce wannan tashbihu ghairu tamthili ne wanda ya rubuta wannan littafin. Ko yawa, to shi wannan abaitun Abu Firas shi tashbihi ne tamthili. To sai wa qala Mutanabbi fi sayfi daula, Mutanabbi ya ce fi sayfi daula yake cewa menene? Yahuzul jayshu hawlaka janibaihi kama nafadat janahu hal uqab. Yace sojoji wanda suke fareti a gefenka ta ɓangarorin guda biyu, janibai ɓangarorin guda biyu gaba ɗaya, ta ɓangaren hannu da dama, hagu da dama gaba ɗaya. Kai kama nafadat janahu hal uqab, kaman yanda ga shaho yake kaɗa fuffukensa in ya tashi sama ɗin nan, kaman haka. Ko yawa, to kaga nan ya kamanta shi, ya kamanta faretin abun nan ɗinsu da ya kamanta faretin sojojin da kuma yanda shaho yake kakkaɓa abun nan ɗinsa, yanda yake buga fuka-fukinsa. Sannan kuma abu na biyu, ɓangarorin abun nan ɗinsu, yanda sojojin suka kasu ɓangarorin hagu da dama, da kuma yanda fuka-fukai suke ɓangaren hannu a ɓangaren gefen hagu da dama na shaho. Sannan kuma ya kamanta shi yanda shi kuma shi wanda yake yabon Saifud Daulan ya tsaya a tsakiya, kamar yanda shi ma shahon yake tsakiyan jikin shahon yake tsakiyan fuka-fukan nan. To kaga wajhu shabahi ɗin an ciro su ne daga suratul muta'addida, don haka shi ma tashbihu tamthili. To sai na gaba yake cewa wa ka'anna al-hilala nunul lijain ghariqat fi sahifatin zarqa. Kai ka ce al-hilal jinjirin wata, nunul lujain kai ka ce nunu ne wanda aka zana da tagur da zinari ko da azurfa. Ko wanda ghariqat, wanda ya nutse, aka zana fi sahifatin a cikin fallin takarda zarqa wanda ya zama to bulu. Ko to kaga wannan ma ita ma tashbihin suratin bi suratin ne. Wajen shabahin din suna da yawa, don haka shi ma wannan tashbihi ne wanda yake tamthili ko. Yawwa, to wannan misalin tamthili kenan. Suna nan akwai ayoyi da yawa wanda suka yi maganar tashbihi tamthili ne a cikin Qur'ani. Akwai ayoyi masalul ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamathali habbatin anbatat sab'a sanabil fi kulli sunbulatin mi'atu habba. Ko wallahi har zuwa ƙarshe. Sannan irin su inna ma masalul hayatid dunya kama in anzalnahu minas sama'i fahtalata bihi nabatul ardi mimma ya'kulu an-nasu wal an'amu hatta idha akhadhat i'lamu annama al-hayatud dunya la'ibun wa lahu wa zinatun wa tafakhurun bainakum wa takathurun fil amwali wal awlad. Ya kace kamathal ghaibin ajaba al-kuffara thumma yahiju. Kaga duka tashbihi tafsiri.
Alladhina kafaru a'maluhum kasarabin biqi'atin yahsabuhu dhama'anu ma'an. Ko yawwa, Allah subhanahu wataala ya taimake mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.